Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'adad al-mufrada, adadi misali daga ɗaya har zuwa dubu zuwa miliyon. To adadi wanda yake na al-mufrad ɗaya ɗaya. To yanzu kenan adadin mu na ɗaya ɗaya ne, ba biyu biyu ba, uku uku ba, a'a, ɗaya ɗaya tsakanin mace da namiji. Al'adad wahid lil mufrad al-mudhakkar. Adadi in an ce wahid, kamar yadda kowa ya sani, na mufrad ne mudhakkar, mutum ɗaya wanda yake namiji. Wa wahidatun, shi kuma wahidatun lil mufradatil muannathati. In an ce wahida mace, na mace kuma wanda take ita kadai kenan. Wannan abu ne wanda kusan kowa ya sani. Al'adad wahid aw wahidatun, adadi na wahid kenan, wahidun ko wahidatun, a bayan shi ba a ambatal abin adadi. Me yake nufi anan? Baka ce ba wahidun rajulun, ɗaya mutum, ba a faɗin haka. Ko kuma au wahidatun ra'atun, ko kuma ita mace wahida ɗaya, imra'atun mace, ka ce ɗaya mace, kamar gwaranci ne. Li'anna al-mufrad yughni bi nafsihi, saboda shi mufrad yana wadataswa da kanshi, an dilalati wahda, akan nuni akan ɗaya. Da ka ce wahidun kenan an san namiji ne kawai, wahidatun an san ɗaya ne kawai, kuma an san da wahidun babu ta almarbuta a gaba, namiji ne. Wahidatun ta zo da ta almarbuta, an san mace ce. Sai ka ce ba wahidun, saboda almufrad yughni bi nafsihi an dilalati wahda, yana wadatar da kanshi akan nuni akan ɗaya kenan, ba sai ka yi ƙari ba. Abu na gaba shine ya'ti wahidun wa wahidatun. A'a, akwai inda wahidun da wahidatun suke zawwa, lakin sai dai bi qasdi tahdid aw ta'kid ma'ana. In kaga sun zo din ma, sai dai da nihin iyakance zance ne, ma'ana ana so a iyakance wahid ɗin nan, aw ta'kidil ma'ana, ko kuma ƙarfafa zance, ma'ana ƙarfafa abin da ake so a gane. Mu ɗauki misali a nan, masalan lam yujib an su'ali illa talibun wahidun. Babu wanda ya amsa tambayar nan, ko kuma babu wanda ya amsa tambaya illa talibun wahidun, sai dai ɗalibi guda. Kenan nan kaga ka zo da wahid, talibun, illa talibun, kaga ɗalibi kace shi kaɗai, amma sai kace wahidun. To me amfanin zawa da wahidun nan? Tahdid ne, iyakance wanda ya amsa magana ne. Kayi tahdidin shi ne kenan, shine bi qasdi tahdid. Nan utiya bi wahidin li qasdi tahdid. Sai misali na gaba, Allah na cewa innama ilahukum ilahun wahidun. Kenan kaga Fussilat aya ta 6, kaga innama ilahukum ilahun, sani dai ubangijinku shine ubangiji. Kenan mun san ɗaya ne, amma sai aka ce wahidun saboda ni tahdid aidan, an ƙara iyakance ma ba biyu ba ne, ba uku ba, kawai wahid ɗaya ne kawai. Sai fannin wahida, wahida inda yake shi ma na mace. Misali a Ƙur'ani Allah na cewa fa'ida nufikha fi suri nafkhatun wahidatun. Kaga wahidatun ta sake zawa, Alhaqa, cikin Suratul Haqa aya ta 13. In aka tsaya a iya fi'ilin nufika, an yi busa kenan, ba a zo da wani yanayi ba na da yawa. Nafkhatun, kaga hallo an sake tabbatarwa dai a har yanzu da zaka iya fahimta cewa busa ɗaya ce. Dan a ƙara tabbatar maka ma'anan yanda abin yake, sai aka ce maka wahidatun. Kaga an ƙara ƙarfafa ma akan cewa busa nawa ce aka yi, busa ɗaya. Nafhatun wahidatun, kenan an ƙara fiddo lafazin wahida. Can na baya kuma wahid wahid, nan kuma akan lafazin wahida. Qad yuhzafu, kuma tabbas ana goge al-mawsuf, abin sifanta wannan, lidilalati siyaq alaihi, saboda nunin siyaƙin magana akan shi. Suratul Qamar aya ta 50. Kaga nan an goge al-mawsuf, wa ma amruna illa wahidatun, saboda siyaƙin magana ya tafi daidai. Ai in za a bi ɗaya daki daki zancen yadda da zai zo shi, wa ma amruna illa kalimatin wahida, kalimatun wahidatun. Amma sai aka goge kalima anan, aka ce wa ma amruna illa wahidatun maimakon illa kalimatun wahidatun kalamhil basari. In an ce kalamhil bil basari, kamar kiftawa da ido, amma in an ce kalamhil basari, kamar kiftawar ido. Shi yasa ya ce ma wa qad yuhzafu al mawsuf li dilalati siyaq alaihi, ana goge al mawsuf. Wannan dai karin bayani ne. A taƙaice darasin abin da yake cewa ba a cewa wahidun rajulun.
Kuma ba a cewa wahidatun imra'atun, li'anna al-mufrad yughni bi nafsihi an dilalati wahda, yana wadatar da kanshi. Sai muka kawo kaɗan daga inda lafazin wahidu ne ke zawwa da kuma wahidatun ne ke zawwa, a wani gurin su ƙarfafa ma'ana, a wani gurin kuma dan iyakancewa. Wannan shine ƙarshen darasin, sai mun haɗu a darasi na gaba. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.